Bima akhruju min sakatihi gadan, da menene zan fitar da kaina daga fushin manzon Allah gobe? Idan garin Allah ya waye na je in ma manzon Allah barka da zuwa, to da wani irin da wato da menene zan fitar da kaina, zan kuɓutar da kaina daga fushin manzon Allah? Wa asta'inu ala dhalika bi kulli zi ra'ayin min ahli. Na kasance ina ta neman shawara wajen ma'abuta hankali da zurfin tunani da hangen nesa cikin ƴan uwana, ku bani shawara da me zan fitar da kaina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Dan manza gafata karewa mutum nan ne siraɗin nan da kake ya tabbatar da idan fa goban nan fa ta watsi, ta riga ta watsi, to wa zai ba shi shawara, ina mafita? Yana ta tunanin ya za a yi, ya za a yi, ƴan uwa su ba shi shawara. Duk ma'abocin hankali cikin ƴan uwansa da hangen nesa ya je ya same shi. Falamma qila, yayin da aka ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad azalla qadiman, yayin da aka ce mun fa ga manzon Allah nan fa yana tahowa, zaha annil batil, sai duk ƙaryan da na shiryo a cikin zuciya na zan gaya wa manzo Allah, kawai sai na ji duk an kawar min da ita, ba ƙarya ne mafitan ba, gaskiya ce ya kamata ta zama mafita. Sai Allah ya kawar mai da dukkanin wannan ƙarya da ya cikin zuciyarsa, radiyallahu ta'ala, hatta araftu anni lam anju minhu bi shay'in abada, har inda na samu sakankancewa na tabbatar da ƙarya ba za ta taɓa bani kuɓuta ba har abada, har abada. Fa ajma'atu sidqa, sai na tattaro gaskiya na kawai zan faɗa wa manzon Allah. Wa asbaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qadiman, manzon Allah ya wayi gari ga yanan yana tahowa. Kun san yaƙin dama, kun san ba a yi shi ba, yaƙin Tabuka ba a yi ba, ba a taɓa yaƙi irin yaƙin Tabuka ba. Manzon Allah bai taɓa shirin yaƙi irin yaƙin Tabuka ba, saboda yaƙi ne na tantance aya da tsakuwa kawai. A nan za a gane mummunin gaskiya, a nan za a gane munafiki. Manzon Allah ya kasance duk in za a tafi yaƙi ya tawarra, yakan bakatar da hankalin mutane. Na muku misali, in gabas za a yi yaƙi, sai manzo Allah ya ce ku mu shirya za mu yamma. Da an tashi fita sai a ga manzo Allah ya gabas, saboda an watsar da makiya. Amma ka je ka wani tarko a can, ya zama aikin banza. Shine sai bakantar da mutane. Amma ita yaƙin Tabuka, saboda wahalar da aka sani a cikinta, manzo Allah bai ɓoye ba, ya ce Tabuka za mu tafi, za mu tunkari mayaka 200,000, saboda haka kowa ya shirya, kowa ya tsa cikin munafunci. Su dama tun farko sun ji tsoro, sun ki fita. To Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho, ya gabato Rasulullah qadiman. Wa kana idza qadima min safari bada'a bil masjid. Ya kasance adam manzon Allah duk in ya dawo daga tafiya, da ya dawo ba cikin gida ba. Eh, wannan sunna ne na manzon Allah, kai ma sai ka riƙe. Idan Allah ya sa ka yi tafiyan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kad daga dawowa ka fada cikin gida. In kana yin haka zaka dinga haɗuwa da ɓacin rai. Idan ka dawo ka fara aikawa da jakanka, ko kuma ka fara tsayawa a zauren gida ko a ƙofar gida, ‘ya'ya su fito su maka oyoyo, su shiga gida su isar da sako. Kaga in akwai abin da ba a so ka gani ko abin da kai adan ka baka son ganin su, zaka duk an kakkau da shi. To in ka shiga ba za ka yi ɓacin rai ba. Amma duk wanda daga dawowa ya faɗa ɗin nan da problem. To Adam manzo Allah duk idan ya dawo daga tafiya, ba da bil masjid, yana farawa da shiga masallaci ne. Faraka fihi raka'atain, da ya shiga zai raka'a biyu, summa jalasa lin nas, sannan sai ya zauna. Makwabta, sahabbai, ahlus sufa, a zo a yi ta mu manzon Allah barka da zuwa, barka da zuwa. Falamma fa'ala zalika, yayin da ya aikata wannan sunnar tasa da ya fara, da ya saba, ja'ahul mukhallafuna, munafikai wa'inda suka ki zuwa yaƙin nan su kusan 80 da wani abu, sai suka taho, ya taziruna ilai, suka zo suna yankan hanzari ga manzon Allah, wa ya halifuna la, suna mai rantsuwan ƙarya, wallahi ya rasulullahi ba abin da ya hana ni fita sai kaza, matana ne ba lafiya, ko babana ne ba lafiya, ko kaza, ko marayuna ne ba mai riƙe mu. Irin wayannan ƙaryayyakin nan na munafunci, suna rantsuwa, ya taziruna ilaihi wa ya halifuna la, suna yankan hanzari ga manzon Allah, suna rantsuwa gare. Wa kanu bid'an wa 80, sun kai su sama da 80, su sama da 80 rajulan. Fa qabila minhu alaniyatahum, manzo Allah da yaji sun zo suna ta mai rantsa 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 rantse, sai ya amshi abin da suka faɗa din, saboda yana cewa inna ma ahkum biz zawahir wallahu yatawalla sarair.
Ni ina amfani da zahiri ne. Sun zo sun rantse sun ce kaza ne ya tsare su, to shikenan, rashin zuwan ku Allah ya muku gafara.